Me matsayin wani ya baka kuɗi bayan ka mishi addu'a ko buƙatar shi ta biya, ko kuma lokacin da zaka mai ya nemi alfarman ma ya ce da Allah ga wannan a ci abinci don ka ji daɗin yi masa addu'a?
Wannan ya tabbata a cikin hadisin Abu Sa'idin Al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda, wanda al-Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad. Lokacin da su Abu Sa'idin suka sauka a wani gari, to sun nemi cewa mutanen garin su ba su masauki, amma mutanen garin sai suka ƙi ba su masauki. Sai suka koma bayan gari suka sauka. Saura, ma'ana ɗan sauran gari, ɗan yankin da ya rage na sauran gari. To daga baya sai sarkin garin, kunama ta harbi sarkin garin. Bayan kunama ta harbe shi, sai mutanen garin suka ce ai duk matafiya suna ɗauke da magani al'ada. Da haka aje a tambayi wa'yancan matafiyan, in suna da magani to su zo su yi ma wannan sarkin. Aka je aka tambayi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Sa'idin, a lokacin Annabi yana da rai. Aka tambayi Abu Sa'idin, Abu Sa'idin ya ce yana da magani amma ba zai yadda ya yi ba sai in za a biya shi. Yana da magani, yana da addu'a, amma ba zai yi ba sai in za a biya shi. To da wannan ne suka yadda, aka ce za a ba su akuya guda 100, mi'atu sha, akuya guda 100. Ya zo ya kama daidai inda kunama ta yi harbi, ya tofa ayatul suratul Fatiha kafa 7. Suratul Fatiha kafa 7. Yana kammala tofawa, wanda ya riwayar hadisin yake cewa ka annama nashata min iqal, kai ka ce wannan sarkin an warware shi ne daga wani kullin da aka yi masa. Yana kammala karanta suratul Fatiha kafa 7, sai sarkin nan kawai sai ya miƙe. Da ko ya rikice, bai ma san inda kanshi yake ba. To daga nan aka ba su akuyoyi guda 100, sai suka koro su suka zo Madina, suka dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ainihin ce shi ma a raba tare da shi.
Hadda shi Annabi Muhammadu.
Hadda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi aka ci wannan ladan da aka bayar na addu'a. Sannan kuma manzon Allah ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, me ya sanar da kai ya kai Aba Sa'idin cewa suratul Fatiha tana yin ruqya, tana yin magani? Me ya sanar da kai wannan? To wannan yana tabbatar da cewa ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa za ka iya, idan mutum ya nemi ka masa addu'a, ka ce a sai ya biya ka. Da nassin wannan hadisin. Kaga yanzu nan ba ra'ayin malam wane ne ko wane ba, a wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya faru da sahabbai, kuma suka kawo wannan akuyoyin aka raba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai hadisi wanda ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi ya ce inna ahaqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitaballah, mafi cancantar abin da za ku karanta a ba ku lada sakamakon karantawa shine littafin Allah. Ku karanta littafin Allah Alƙur'ani, a samu biyan buƙata, a ba ku lada sakamakon wannan karatun, to Ƙur'ani shi ya fi cancanta akan haka. To wannan matsala ce, duk da matsala ce wadda akwai saɓani, domin na san cewa wasu daga suna gefe za su ji ni, kuma ɗaliban ilimi ko malamai. Limamu Shatibi, wanda yake makaho ne, ya rubuta nazmin Shatibiya baiti 1000 akan ilimin qira'at. To da ya zo yana magana akan qurra, alqurra'u saba, akwai inda yake cewa laysa ala qur'anihi muta'akkila. Da ya ɗauko ɗaya daga cikin masu ƙira'a sai ya ce wannan mai ƙira'ar baya yin at-ta'akkulu bil Qur'an, baya cin abinci da alqur'ani. Walaysa ala qur'anihi muta'akkila, baya cin abinci da alqur'ani. To a nan ne malamai sai suka buɗe ainihin saɓanin cewa matsala ce wadda aka yi saɓani a cewa magabata suna karantar da alqur'ani ne su karantar da mutane saboda Allah a matsayin ibada. To akwai bambanci tsakanin karantar da wanda bai iya ƙur'ani ba, ka koya mai ya iya don ya bauta wa Allah da shi, da kuma ka karanta alƙur'ani don wani ya samu biyan buƙatar duniya. Wannan suna da bambanci.
Suna da bambanci.
Da haka in ka karanta ne don wani ya samu biyan buƙatar duniya, ya samu lafiya ko ya samu arziki, ka karɓi lada akan wani, wannan babu laifi. Shine hadisin Abu Sa'idin da muka karanta da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma koyawa ne a koyar da yara Qur'ani dan su iya su bautawa Allah, to wannan koyarwar da kake musu ita ma bauta ce, baka buƙatar sai ka ansa kuɗi a kai. To amma idan ya zama wanda zai karantar da yara Alƙur'ani an cinye mai lokacin shi da zai je ya noma da kiwo, ya kasuwanci, kuma shi ɗin yana da cancanta da ƙwarewa, to babu laifi Iyayen yaran ko wanda suke da alaƙa da wannan su ce, to za mu dinga biyan ka wani abu a madadin wancan asarar da muka yi ma na kasuwancinka, kai kuma zauna ka karantar da yara. Da haka asalin shi niyyar shi ba wai dan ya samu wannan Kuɗin bane.
kuɗin bane.
Sai dai kawai dole a samu mai da kuɗin dan
dole a samu mashi da don ya rayu. Yawa.
To shine.
To Allah ya saka da alheri, alhamdulillah.